Kai ma kana ɗaya daga cikin mutanen da ke ƙaryata kasuwancin Metaforce, suna cewa ƙarya ce, yaudara ce, ba a samun ko sisi. To dan uwana, ka tsaya ka saurari wannan voice ɗin, domin wannan bawan Allah mun daɗe muna ce mashi ka shigo ta hayan Metaforce, domin ta hayan Metaforce ana samun kuɗi sosai da sosai. Gashi yanzu abin da yake cewa, ku saurara ku ji.
Na yi kamar nawa mutum biyar zuwa shida registration, amma yanzu gashi ina da dala 96. To jama'a, ni na buɗe level 4, yanzu gani dala 96. Yanzu na mai da kuɗi na, za ku zan ce koko na ci riba zan ce koko har yanzu ban mai da kuɗi na ba. Kun gani dala nawa na sa fa level 4? Dala 75 ne ko da shida. Yanzu gani ina dala 96. Kun ga na ci riba a gini. Kuma yanzu aka fara ba, ina jin duka dudu da buɗe wannan abin nawa, wallahi ban yi sati 2 ba. Wallahi na ce muku ban yi sati 2 ba. To yanzu ina kan riba, ina kan riba kenan. To don haka jama'a, duk wanda yake da ɗan uwa da abokai duk.
To kun ji, kai ma idan kana ƙaryata Metaforce, ka yi ƙoƙari sai ka shigo tafiyar, za ka fahimci cewa shin Metaforce ɗin nan gaskiya ce ko ƙarya ce, shin ana samun kuɗi ko ba a samu. Kun dai ji abin da yake cewa. Duka shigowar shi Metaforce bai yi sati 2 ba, ya shigo ya yi registration na level 1, level 4, ya sa dala 75 zuwa da bakwai, dala 77 har da Matic, amma yanzu yana da dala 96. Shin ya mai da kuɗin shi koko dai ya ci riba? Abin da yake gaya mutane kenan. Yanzu wayanda yake karyatawa a lokacin, har fitowa yana ba su haƙurin cewa su yi haƙuri, ya karyata su ba tare da ya sani ba. Saboda haka kai ma ya kamata a ce ka yi amfani da damar ka domin shigowa Metaforce, domin Metaforce kasuwanci ne wanda zaka samu maƙudan kuɗaɗe fiye da yanda baka tunani. Saboda haka duk wanda ke amfani da wayar shi, wallahi ina jin zafin in ga mutum na amfani da wayoyin shi amma bai samu ko sisi. Kana almubazzarancin data ka ga banza. Ya kamata a ce kai ma ka yi amfani da damar ka domin ka shiga tsarin kasuwancin Metaforce yanda zaka samu maƙudan kuɗaɗe. Allah ya sa mu dace.